Wannan fa yana cikin dalilan da yasa za a ga maɓarnata baki ɗayansu sun tsana Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda kana zaman zaman lafiyarka, kana cin hasken makaranta, kana cuwa-cuwa, kawai Ahlus sunna zai zo da wata cucilan mai cin batir 10 ya haska ka a ganka. Ko ba gane ba? Shi za ga an tsane mu. Sai mun bi diddigi tari in kai, sai mun bi shi tukunna mun ga wai daga ina. Saboda haka littafi ma Ahlus sunna ba haka kawai ke ɗauka kawai a kama karatu rai rai rai, a'a, daga ina, dakata tukunna, daga ina. Ko ba gane ba? Kuma littafin fa Ahlus sunna ko da ya yadda da littafi, idan aka kamar bugu sai ma ya duba nuskar ma, kai wace matba'a ne wannan, matba'a kai maha'inta ne, ba zai karanta ba. Matba'a kaza sukan cire zance, matba'a kaza sukan yi ƙari, matba'a kaza sukan jefar da kalmomi. Zaka ji malamanka suna cewa ka kiyayi kamfanin littafi kaza. Ana ganewa? Yawwa. Shi za kuma idan Ahlus sunna ya aje zance gaba, malam sai dai zage-zage da ta'addanci, amma ba dai tattaunawa ta ilimi ba. Kamar yadda wato ainihin Shehun Salatul Fati ya faɗa kenan, shekara 1100 da wani abin tsakaninsa da manzon Allah, amma ya ce wai annabi ne ya bashi Salatul Fati. Ina ganin abokin Shehu mai raƙumi ma, wanda suka ce wai annabi raƙumi ne, suna zaune, shi kuma yana ƙarin bayani. Shi ma ina ganin sa ɗazun nan, ina ganin sa a wani gu kamar gurin maulidi, ya ce wallahi tallahi duk duniya ba wani abu kamar Salatul Fati, har ƙur'ani duk ba wani abu kamar Salatul Fati. To kaga Ahlus sunna kam zai kwashi wannan zance, sannan kuma in ka zo zai ritsa ka, zai ce to tsakanin annabi dai da Shehu TJ yau shekara 1100 da wani abu. Ya akai? Ce ai sun gamu ne ya ƙadatan lama nama, ƙire da muzu suka gamu da annabi ya bashi. To Ahlus sunna shi ba a shan wuya, sai ce to amma annabin ana ganin sa ƙire da muzu, aka samu matsala tsakanin Ali ɗan Abi Talib da Muawiya bin Abi Sufyan, za mu karanta da ku a nan. Amma annabin bai fito sun gan shi ƙiri da muzu ya ce kai Muawiya kaza kaza, kai Aliyu kaza kaza, a daina. Ya bari aka yi ta kashe mutane. Dama ana ganin annabi ƙiri da muzu. Aisha radiyallahu anha a waqa'atu Jamal ta fito, annabin zai iya zuwa ice mata koma gida, ya ƙyale ta har sai da ta je filin yaƙi aka je hota daga kan raƙumi, ta zo daga baya tana da na sani. Ko ba gane ba ne ba? Dama annabi yana zuwa a gan shi ƙiri da muzu, ganin annabin tsohuwa, matsaltsalu suka faru, aka shirya gadar zarewa jikansa ɗan gidan Ali ɗan Abi Talib, aka fito da shi daga garin Madina ya tafi Karbala, aka kashe shi a Karbala. Al-Husayn, ya sunansa Al-Husayn, annabi bai tare shi a hanya ya ce kai Husaini koma gida. Eh? To in kai musu wannan tambayar, fa buhital lazi kafar.